A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A wannan bidiyo zan ja hankalin 'yan uwana musulmi akan abin da ke faruwa a wannan ƙasa ba tun yanzu ba. Musulunci ya zo Najeriya shekara 950 ta miladi ake kiran shi. Yanzu shekara 2022, to kun gani kenan musuluncin nan fa ya kai wajen shekara 1200 da wani abu. To amma me muke yi? ‘Yan uwana musulmi, ba ku sani ba, tunda ba mai karanta tarihi. Amma ni dai ban yi tsammani ba akwai lokaci na shekara 10 wanda aka yi abin da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi akan rayuwa musulmi a arewacin Najeriya. To ina ilimin kenan? Ba shakka ba wanda zai ce akwai ilimi a yau ma. Ba wanda zai ce akwai ilimi. Akwai ilimi a cikin littafi. Ba wanda zai kankare wannan akan alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala. To amma ina amfanin jar ƙasa wanda ko an mata ruwa ba abin da za ka iya shukawa? Ina amfanin ƙasa ba a mata ruwa ba? To ‘yan uwana musulmi, akwai misalai da yawa wanda ya kamata ku je ku yi amfani da shi ku gane kurakuranku, cewa ba gaskiya ko jahilai ne. Za ku ji abin da ke cikin wannan sura ta Yunusa, Yunus.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون.
To, wannan sura ce ta Makka. To, amma abin da wannan aya take gwadawa, tana gwada kenan ranar Arfa. Fadhalikum rabbukum alhaqu. Fi sabilillahi, ranar Arfa ɗin nan ko me ya rage akan gasganta Allah subhanahu wata'ala ku musulmai akan tarihi da kuma imani na gaib. To fa ma za ba'da alhaqu illa dalala. To Allah ku ji mutum wanda kamar akan a cikin bayanin Abu Sufyan ya ce a speck, ɗan abu ɗan micil, bai ma kai tsinin allura ba. Ɗan micil bai san, bai kai abin nan tsinin allura ba girma, ya zo ya galabe mu. Ya ce a speck. Haka ya gaya ma matar shi. Ce Muhammad was a speck. Abu ne kurum ba a maganin shi, amma ji ba ka gan shi. Ya zo ya duk duniya tana bin sa. Don Allah akwai wata gaskiya ta gasganta cewa ba shakka Allah ba abin wasa ne ba, Muhammad ba abin wasa ne ba? To, why are you tusarrafu? Me yasa ake wulakantar da ku, ana maida ku baya?
كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Allah ku diba kuma ku gani abin da ya tabbata lokuta su Abu Jahal kenan akan iradatul kauniya ne. To amma duk wani wanda ke fasiki ne kamar Iblisa, to ina imaninsa yake? Fa fasaqa an amri rabbihi. Fasiki shine wannan wanda ke da ilimi amma kuma ya jayayya akan ilimin.
Tambaya, a cikin masu mulki tun daga musulunci ya zo Najeriya, wane ne wanda taɓa yin ruwa, ko kuma wanda taɓa yin ciyawa, ko kuma wanda ƙuda ya taɓa shi ya kama ƙudan, ko kuma wanda sauro ya cije shi bayan ya tashi ya bi shi ya kama? Akwai?
قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون.
To akan misali, Allah ne kurin zai iya wannan abu. Allah ne kurin subhanahu wa ta'ala. Komi ya kawo dalili, sababi da musabbab. To haka abubuwan ne yake, mu fahimci Allah subhanahu wa ta'ala.
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟
Mu dawo daga musulunci. Don Allah, a arewa menene aka taɓa yi na addinin musulunci? Menene aka taɓa yi? Kamar maganar gwamnati, ai kafin gwamnati akwai masu mulki wanda suka taɓa mana. Wane ne ke cire abin da suke a wannan lokacin na wahala? Wane ne ke ba su abin da suke so? Wane ne ke ba shakka gwaji wanda yake fitowa da gaskiya yana gwada ta akan shirya? Wane ne shi? To za ku ji abin da manzon Allah ya ce.
قل الله يهدي للحق.
Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ke fito da gaskiya kuma ya gwada ta don saboda a bi ta. Shi ne lil jar majarur maf'ulun bihi. Sai ya tambaye ku.
أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون.
To wannan kalma yuttaba, wannan abu ne kat'iyya ne, ba zanniya ne ba, kat'iyya ne, gaya ne, bai ɗaukan wani ta'awili, jazaman. To yu, kaga kenan yuttabi'u tilas ne sai ka bi shi. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tilas ne. Kamar yadda Abu Jahal, Abu Sufyan kai, da ƙarshen girman kai ya zo bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma la yahdi, kaji ba ce Allah Yahudiya ba, amma la yahdi shi ba kowa ne ba. La ma'adumi, ba taɓa yi ba. Mi shaiɗan ya yi, mi Iblis ya yi. Illa an yuhda, ka gani kuma. Yuttaba inda yuhda. Qat'iyya. Amatin. Ba wani ta'awili. Fa ma lakum kaifa tahkumuna. Don Allah ya kuke tafiyar da rayuwarku akan tunaninku, akan wannan hankali, akan wannan hujjoji a gabanku, cewa ba shakka babu wani in ba Allah ba, babu wani shugaba, babu wani mai bada doka, ba wata doka in ba ta Allah subhanahu wa ta'ala ba.
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا.
Shekara 1200 nan wadda ta huce, don Allah da Annabi me ya same mu? Me ya same mu? Ina masu malaman suke?
To wallahi ba abin da muke bi face kurin son ranmu.
إن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Ba yadda za a yi, don da gaskiya ce suke gaya mana, muna cikin wannan mugun wahala. To abin da ke na Alƙur'ani ya ce. To bayan Alƙur'ani sai kuma mi kuma? Sai sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ku tsaya ku ji ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga wanda bai yarda da shi ba ko kuma ga wanda yake shakka, to kamar yadda ya ce, wannan abu ya tabbata. Kuma waɗanda suke ganin cewa musulmai sun gaza, gaskiya musulmai sun gaza, amma ba addini ne bai gaza, ba shari'a ce ta gaza ba, rashin iliminsu ne da son kai da jahilci. Duk wani mai tashi yana so ya gyara ƙasar nan, ƙarya ke bai iya yi, sai ya dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu diba mu ga ya yadda yake bautar shi akan takalidi, bida'a, mazhaba, ƙungiya, koko. Wallahi masu cikin waɗannan abubuwan ba abin za su iya yi, ƙarya suke yi. Ai ba yau duniya ta fara ba. Akwai na karanta jiya, yau ɗin na karanta, shi yasa in ce zan muku wa'azi ɗin nan a cikin Imam Ahmed. Babi na mawashi, dabbobi wanda suke fasadi azzara ta mutane, su je su lalata gonakin mutane. Idan wannan abu ya faru, me za a yi ce ya shari'a take? Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce? To kamar yadda nake ce muku, ko me kuke yi, to mu je tukuna mu bi doka, mu je ga sharhi. Da saboda mu cire son rai da kuma gwada cewa ni wani ne. A'a, na gaya maka ne abin da na karanta, ni abin da ke cikin zuciyata na danne shi, ba na so in gwada cewa ni na sani. Amma dai kurin da ina karatu. Iqra kitabaka. Shi ne zan karanta ranar tashin kiyama, ba wani abu daban ba. To, Muhammad Ibn Khalid Salami Damashqi ya mutu a shekara 249. Shi ne ya fara, shi ne daga wurin shi ne muka ji wannan hadisi. Ku diba tsawon lokacin, wato lokacin shi ne wannan abu ya faru. Ya ce wani Muhammad ibn Yusufa Faryabi ya tashi tare da su Sufyan Thauri. Kaga kenan Sufyan Thauri ya mutu shekara 161 bayan hijira. Daga Auza'i, Auza'i ya mutu shekara 157 bayan ya hijira. Daga Az-Zuhri, shi ma a wannan lokacin, a wannan shekarar, kamar lokacin shi ma da mutu kenan Az-Zuhri. Daga Haram ibni Muhaisa ibn Mas'ud Ansari. Shi Muhaisa ya mutu shekara 113 bayan hijira, bayan ya kai shekara 70 a duniya. Kaga kenan an haife shi shekara 43 kenan, bayan mutuwar Ali ibn Abi Talib da shekara 3 aka haife shi. Ya ce Barra ibn Azib, babban sahabi, ya mutu shekara 71 bayan hijira. Ya ce suna da garken raƙuma.
Sai ta shiga cikin lambun mutane ta yi musu ɓanna. Sai ya je ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya ce masu. Idan wannan abu ya faru a cikin dare, to ba shakka kai Barra ibn Azib kake da laifi. Tilas ne ka kula da dabbarka, ka hana ta fita don saboda kada ta je ta mutane ɓanna. Amma inda rana ce, inda rana ne, to mai lambu shi ke da laifi, ba kai ba. To, 'yan uwana musulmi, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuma an aikata shekara 249 bayan hijira, kafin wannan lokaci, don saboda ya mutu a wannan lokaci, ba mu san lokacin da wannan abu ya faru ba, amma da kina da ilimi ya imani, babu shari'a, babu hanya, babu adalci, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana, sai ya gaya mutanen, ya ce ga fa abin da manzon Allah ya ce, ina da ilimi. To, ina masu cewa su suna so shugabannin da malaman namu suna ina? Kai kuma bahillace, me za ka ce? Shin Allah ya hana ka ka je ka nemi falalashi da damina? Ciyawa ga ta nan, mi'ata habba, jannatin an yaminin wa shimalin, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatan tayyibatan wa rabbul ghafur. Ka koma ka karanta na abin da Saba. Wa ya hana ka ka fita? To in za ka fita, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. To dan me kowa ba zai bi doka ba wanda take a kansa? Ba shakka duk bahillace yana ɗaure dabbobinsa. Ni na yi kiwo, na san yadda kiwo yake. Da wuya shanu su fita su gudu cikin dare su je su yi ɓanna. Da wuya. Ban ce ba su yi ba, sukan yi mani ni ma wata sa'a. Bare ma in wata tana so ta yi ciki. To amma dan me za a zo ku musulmai ku kasa bin shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kuna buɗe wuri ana wulaƙanta shi, ana zagin shi, ana istihza'i na shi. To ku kuma wanda suke tare da musulman Najeriya, kun ji fa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kuma kun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ba a gaya muku. Ya ce in akwai lokaci an kasa amfani da shari'ar da ya zo da ita da dokar shi, to ku koma cikin Attaura ku ɗauko shari'a ku yi amfani da ita, shi ya yarda, ba haram ne ba. Me aka ce a cikin Attaura game da makiyayi? Ni na manta. Amma ba ta yiwa a ce ba a faɗi doka ba a cikin Attaura, don saboda ba yadda za a yi a ce ba wani annabi wanda ya zo bai yi kiwo ba. To, ‘yan uwana musulmi da dukkan wani mai hankali, ku san cewa fa laihi na ga musulmai da kuma ku wanda kuka yarda a zauna a Najeriya a cikin gindi guda ɗaya, kuma kuna da laihi. Kun san cewa Ba yadda za a yi a rayu a ƙasar nan ba an koma ba ga abin da ya faru kafin Annabi Dawuda ya mutu. Lokacin da Bani Isra'ila suka ce suna so a ba su shugaba don saboda su kare kansu, sai Allah ya ba su wa Saul. Saul. Me suka ce mashi? Wai shi me yake da dukiya? Bai da dukiya. Ya zai yi shugabanci ba shi da dukiya? Sai Allah ya ce a'a, ya ba shi ilimi da jiki. To ku me yasa ba za ku zo ba ku ce a koma ga attaurarku? Lalle ne mai shugaba sai ya zama yana da ilimi da jiki, sai ku ce a'a, shugabanci akan dukiya ake yi. Ƙarya kuke yi, ƙarya ku ta tabbata. Me za ku yi? To ku ke da laifi. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne don jin shawara. Bai ce ba duk abin da yake gaskiya ne. Ya ce idan kun ce abin da na ce ba gaskiya ne ba, to ku kawo wani littafi wanda ya fi Alƙur'ani da Attaura daga Allah subhanahu wa ta'ala, zan bi shi. To daga yau duk inda Ahlul kitabi yake, Sokoto, Katsina, Kano, Arewa, Ilorin, to ya bi sannu. Shi ma sai ya zo ya ce a yi abin da Attaura ta ce a wajen shugabanci kafin a samu zaman lafiya a ƙasar nan gaba ɗaya. Kuma ba wanda ya isa ya hana Bafillace kiwo da rana. Kuma duk kuɗin da muke kashewa, wai 11 trillion na karanta, wai za a sai makamai, defense, ƙarya ake yi. Wallahi ba in za ta kai mu, za mu ta kashe junanmu ne, kuma Arewa ce za ta faɗi, ba ku kudu ba. To kowa ya ji wannan, mu san abin da za mu yi. Assalamu alaikum.